أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kowane lokaci da malamanmu da suke wannan guri da 'yan uwanmu da abokaina 'yan makaranta, ina yi mana fatan alkhairi, kuma ina taya mu murna da wannan rana da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana ita, wato rana mai muhimmancin gaske, ranar da ta zama wajibi ga dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya kowa ya san ranar, sannan kuma ya tabbatar da cewa ya baiwa wannan ranar haƙƙinta. Saboda me? Saboda ba bisa haɗari Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara abin da ya faru a wannan ranar ya faru a ita ba, wato shine wato ranar nisfu Sha'aban, daren da aka haifi al-Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To alhamdulillahi, bayan na taya mu murna da farin ciki, zan so in yi magana aƙalla a taƙaice akan abubuwa guda uku. Abu na farko shine ɗan wani abu kaɗan daga cikin abin da ya faru dangane da haihuwar Imamul Mahadi Al-Muntazar. Sannan abu na biyu kuma shine ɗan yi magana akan abin da ya shafi gaiba kubra, wato gaiba babba. Sannan kuma daga ƙarshe in ɗan ce wani abu kaɗan akan al'amarin da ya shafi Annabi Isa da kuma bayyanar Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kamar yadda aka sani cewa lokaci ne wanda yake da muhimmancin gaske ya zama al'umman musulmi sun waye da sanin wane ne Imamul Mahadi, yaya al'amarinsa ya kasance, kuma yaya yanayin zuwansa duniya ya zama. Shi yasa ma na ga ya dace in ɗan karanta wato yanda wiladarsa ta kasance da kuma irin darussan da ya kamata mu kalla. Sai dai a ƙa'ida idan ana karanta wilada ta Imamul Hujja, lokacin da aka zo karatu ya zo kan sanda aka haife shi, to gabaki ɗayan guri za a miƙe ne. An fahimta ko? Lokacin da karatu ya zo daidai gurin da aka haife shi, to duk za a miƙe ne, za a karanta du'a'ul faraj, sannan kuma sai a ci gaba. Kamar yadda aka sani, Imamul Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif an haife shi ne a daren nisfi Sha'ban a daidai lokacin sahur, kuma a shekara ta 255. An gane ko? A cikin wani irin yanayi na ɓoyewa da kuma rufewa, a cikin wani irin yanayi da ɓoyewa da rufewa. Wannan duk bayani zai bayyana a gaba. Menene dalilin da yasa hakan ta kasance? Shine saboda jabberanci na Banil Abbas wa atba'ihim da kuma mabiyansu. A wannan lokacin sai ya zama mutane sun kasu kashi biyu. Kaso na farko shine gidan annabta, wato gidan imamanci, gidan Imamul Hassan al-Askari, da kuma gidan jabberai maƙiya Abbasiyawa. A wannan daren duk duniyan nan biyu ta kasance. Su Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe su da bacci mai zurfi a wannan daren, kamar yanda dama al'adarsu haka take, mutane ne masu yin bacci mai zurfin gaske. To bayan nan shi kuma gidan Imamu a Hassan al-Askari alaihi salam, gidansa sai ya kasance gidan da ake raya shi da karatun Alƙur'ani da sautin addu'a da kuma karatun Alƙur'ani. To kafin mu ci gaba, yanzu tunda muna so ne a yi mana bayani akan yanda haihuwar Imamul Hujja ta kasance, Yanzu wa ya kamata mu tambaya ya mana bayani? Babu wanda ya kamata ya mana bayanin haihuwar Imamul Hujja in ba Sayyida Hakima ba. Saboda me? Saboda ita ce ta karɓi haihuwarsa, ita ce ta karɓi haihuwarsa. Kuma wa'anne darussa ya kamata mu samu dangane da abin da ya shafi zuwan Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif? Zuwan Imamul Hujja akwai abubuwa masu ban mamaki da ya kamata mu kalle su, irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi kiyayewa da kulawa. Ita Sayyida Hakima, kamar yadda nake faɗa, ita 'yar Imamu Muhammad bin Ali Jawad ce, wato 'yar uwar Aliyu Hadi ce. Kenan yanzu amma ce a wajen Imamul Hassan al-Askari. Ina so a gane wannan. Yanzu shi Imamu Hassan al-Askari, mahaifinsa da ya haife shi, an fuskanta ko? To ita Sayyida Hakima, to babarsu ɗaya babansu ɗaya. Kenan yanzu ita yaya sunanta a wajensa? Ammarsa ce ko? Amma ce tasa, shi Imamu Hassan al-Askari, a Allah ya ƙara masa yadda. To tun da haka ne, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya cewa wannan baiwar Allah ɗin da kanta take cewa Imamu Hassan al-Askari alaihi salam ya aika mata gida, sai yake cewa da ita ta zo. Sai ya aika mata, sai yake cewa ta zo domin ta karɓi haihuwar wato ainihin al-Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Wane irin abu ya gaya mata? Dama ita wata baiwar Allah ce wadda an ce mafi yawancin rayuwarta azumi take yi, mafi yawancin rayuwarta tana yin azumi ne. Saboda haka sai ya aika mata yake cewa wato ta zo yau ta yi ifɗari a wannan daren a gidansu. Yana so ta zo gidansu ta yi ifɗar, ma'ana ta sha ruwa a wannan dare ɗin. Lokacin da ta zo, kamar yadda ta faɗa a cikin ruwaya, take cewa lokacin da ta zo gidan, sai yake cewa da ita, a yau a wannan daren Allah Maɗaukakin Sarki zai bayyanar da Imamul Hujja al-Muntazar wa huwa hujjatahu ala ardihi. Kuma shi Imamul Hujja shine hujjar Allah a doron ƙasa, yake gaya mata. Saboda haka wannan dalilin ne yasa na kirawo ki ya umma, amma dan ki zo ki karɓi haihuwar Imamul Muntazar alaihi salam. To a ƙa'ida, duk lokacin da aka ce mace za ta haihu, to ana iya gane alama. Misali, kamar 'yan uwanta mata sun san cewa wannan matar lallai tana da juna biyu. To amma ita Sayyida Narjisu, mahaifiyar Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, a dukkanin dangi da 'yan uwanta babu wanda ya san cewa tana da wata alama da take nuna cewar za ta haihu. Wannan dalilin shine yasa Sayyida Hakima Aljaliya ta yi tambaya, sai ta tambayi Imamu Hassan al-Askari, sai take cewa, to wa man ummuhu, wace babar tasa a cikin matan naka? Faqala li, saboda haka sai take cewa, sai Imamu Hassan al-Askari sai ya ce mini Narjisu, wato Narjisu ita ce mahaifiyarsa. Sai take cewa, to ai fansar raina zuwa gare ka, ta ce wallahi ma biha min athrin, ai ita Narjisu ba wani athar da yake nuna cewar za ta haihu. Kamar yadda aka sani cewar bayan da za a yi mutumin da za a haife shi, a duk matar da za ta haihu, kaga ana gane wani asar na cewa wannan matar ta kusan haihuwa. Sai take cewa ai babu wata alama ta cewa wannan matar tana da ciki. To shine sai Imamu Hassan al-Askari sai yake cewa da ita, ai haka al'amarin yake, al'amarin haka yake kawai, kamar yadda na faɗa miki ɗin nan, to haka yake. An fuskanta ai? Haka ya faɗa, yace kamar yadda na gaya miki ɗin nan, to haka abin yake. To saboda haka Sayyida Hakima sai take cewa, saboda haka sai na zo. Lokacin da na shigo gidan, ta ce sai ne sallama, da ne sallama sai na zauna. Da na zauna shikenan, sai ita kuma wannan mata ta Imamu Hassan al-Askari, wato Narjisu, sai ta zo wajena. Da ta zo, me ta ce min? Sai take ce mini, ya shugabata, ya shugaban ahalina, ina wuni? Ma'ana ta zo ta gashe ta, ta zo ta gashe ta.
Sai ta faɗa mata wa'annan kalmomin, take cewa: ya shugabata, ya shugabar ahalina, ina wuni, ya kika wuni, kaifa amsaiti? Sai take cewa da ita: a'a. Fa qultu bal, sai na ce da ita: a'a, ba haka ba ne, ai anti sayyadati wa sayyadati ahali, ke ce shugabata kuma ke ce shugabar ahalina. Saboda haka ita sai ita Narjisu sai ta yi inkarin wannan, ta nuna irin a'a, a'a, ba haka ba ne ya amma an fuskanta ai. Saboda haka sai ta ce da ita: ai abin da isa na kaɗa miki haka shine Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan daren zai baki gulaman sayyidan fi dunya wal akhirah. A wannan daren Allah maɗaukakin sarki zai baki wani yaro wanda yake shi shugaba ne a duniya kuma shi shugaba ne a lahira. To a wannan lokacin wanne mataki ita mahaifiyar Imamul Hujja ta ɗauka? Saboda haka kawai a wata ruwayan sai aka ce sai ta zauna a gabanta, wata ruwayan kuma sai aka ce sai ta juya tana mai jin kunya, saboda yanzu kamar sirikarta ta nuna mata cewar za ta haihu kuma a wannan daren. To a wannan lokaci sai Sayyida Hakima sai take cewa da mu, bayan na yi sallar isha a wannan daren da aka ce mun za a haifi Imamul Hujja, na yi sallar isha, saboda haka sai na ci abinci, na yi ifɗari. Bayan na yi sallar isha, da ne sallar isha, tana ta ɗan zuba ido ta ga alamun naƙuda ko wani abu da ya yi kama da wannan, sai bata gani ba. Saboda haka sai ta ce sai na je wajen kwanciya ta, sai na kwanta, sai na kama bacci. To lokacin da dare ya shiga, saboda haka shine sai ta ce sai na tashi. Da na tashi sai ni alwala, sai na kama sallah, sallar dare. A wannan lokacin da nake sallar dare har na kammala sallar dare na, ita Narjisu wahiya na'imatu, tana bacci, ba wani alama da yake nuna cewar wannan matar ita ce aka zo karɓar haihuwarta. Tana kwance, baƙuwar da ta zo ta yi bacci, ta yi ifɗar ɗinta da daddare, ba wata alama. Saboda haka ta kwanta, ta yi bacci, ta tashi, ta yi sallar dare, ita dai har yanzu dai Narjisu tana kwance. To saboda haka duk da haka duk ta ga wannan abubuwa ɗin. To a wannan lokacin zuwa can sai ita ma mai haihuwar sai ta tashi. Da ta tashi ita ma sai ta tata alwalar, ta je ta tata sallar daren, ita ma sai ta je ta kwanta, ta kuma ci gaba da sake bacci. Duk kuma ita ce za ta haihu a daren. Ka gani ko? To saboda haka, to a wannan lokaci a Sayyida Hakima sai ta ce lokacin da alfijir na farko ya fara ketowa, ban ga wata alama a tattare da ita ba. Saboda haka sai na ga ita wannan mai haihuwar wahiya na'imatun hatta tana cikin bacci, har yanzu bata nuna wata alama, kuma gashi an ce yanzu kuma ga alfijir na farko ya fara ketowa, yanzu ya za a yi kenan? Saboda haka a wannan lokaci sai ta ce fadakhalani shak, a wannan lokacin sai shakka ya fara samuna. To ka san shi imami ma'asumi yanda yake ganin mutane, kamar yanda za ka samo kwalaba mai gare-gare ka zuba ruwa, duk abin da ka sa a cikin wannan kwalabar kana kallon shi ko? To haka imami ma'asumi yake. Wannan shakkar da ta shiga cikin zuciyar Sayyida Hakima, an fuskanta, tuni Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa Imamu Hassan al-Askari. An fuskanta ai. Saboda haka tana gama wannan shakkar, tana gama wannan shakkar kawai sai ta ce sai ko Imamu Abu Muhammad Al-Hasan al-Askari sai ya kirawo ni, faqala ni, sai ya ce da ni: ya amma, kada ki gaggawa, al'amarin yana kusa. Kada ki gaggawa, al'amarin yana kusa, an kusa, an fuskanta ai. Saboda haka a wannan lokacin da ya gaya mata haka, sai ta ce to shikenan, sai ta zauna. A nan da ta zauna shi ma ta bayar da darasi. Da ta zauna me ta yi? Saboda haka sai ta karanta Alif Lamim As-Sajada, sai ta karanta Suratu Yasin, ta kama karatu, ta kama karatun Alƙur'ani. Malamai suka ce duk matar da ta kusan haihuwa, ba wai sai ta fara naƙuda ba, in dai ana karanta mata.
Alif Lam Mim As-Sajada da kuma Yasin ana tofa mata a ruwa tana sha, to in Allah ya yarda Allah maɗaukacin sarki zai kare ta daga bala'o'in haihuwa. Saboda haka Saida Hakima sai ta zama ta zauna ta ci gaba da karatun Alƙur'ani. To a wannan lokacin da take tsaka da karatun Alƙur'anin nan, an fuskanta ai tana cikin karatun Alƙur'ani, kawai sai ta ga ita wannan mai haihuwa ta farka ta tashi. Da ta fashi sai ta ce bismillahir rahmanir rahim a cikin nutsuwa. Saboda haka sai ta ce ya amma, ya ammata. Sai take cewa da ita, to kin ji wani abu a tattare da ke? Saboda haka sai take cewa da ita, kawai na ji na tashi ne. Sai ta ce to shikenan, yanzu sai ki samu nutsuwa a cikin zuciyanki, kuma ranki ya kwanta ya samu sauƙi sosai. To a wannan lokacin ne fa akaztani fataratan wa akaztaha fataratan. Saboda haka sai ta ce sai ta ɗan riƙe ni ɗan lokaci kaɗan kaɗan, sai ni ma na riƙe ta ɗan lokaci kaɗan. Ƙumu litajlili. Saboda haka a wannan lokaci bayan ta riƙe ni kaɗan, ni ma na riƙe ta kaɗan, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yaye haihuwar Imamul Asar wa Zaman, ya sauko zuwa ƙasa yana mai sujjada. Allahumma kulli waliyik ala hujjati Hasan salawatuka alaihi wa ala abaihi fi hadhihi sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To a lokacin da aka haifi Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kamar yadda ta faɗa cewa a wannan lokaci sai ta ɗan riƙe ni kaɗan, ni ma na ɗan riƙe ta kaɗan, ɗan lokaci kaɗan kawai sai aka haife shi. A wannan irin yanayi ya zo? Imamul Hujja ya zo ne sajidan, yana mai sujjada, da sujjada ya zo. Bayan ya yi sujjada, saboda haka Saida Hakima sai ta ce sai na rungume shi, na ɗauke shi, na rungume shi a jikina. Ta ce wallahi fa'iza ana bihi nazifun munazzifun, wato tsaftatacce ne, abin tsaftacewa, babu wani alamar cewar akwai wani abu wanda yake mai ƙazanta a jikinsa, sai tsafta da ƙanshi kawai yake tashi a jikin Imamul Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. To a wannan lokacin ne Imamu Hassan al-Askari ya zo da sauri yake cewa ya amma, ba ni shi. A wani ruwayan ya ce ba ni ɗana. Saboda haka sai ta ce sai na bashi. Da na bashi sai ya zauna cikin farin ciki, ya ɗora shi a hannunsa, ya sa masa harshensa a bakinsa ya tsotsa. Bayan yayi wannan sai Imamu Hassan al-Askari sai ya ce da shi takallam ya hujjatallah wa baqiyatul anbiya wa katimal ausiya, takallam ya khalifatul atqiya. Yake cewa kayi magana ya hujjar Allah, sannan kayi magana ya baqiyatul anbiya, ya cika makin wasiyai, kayi magana ya khalifan masu tsoron Allah. Wacce magana Imamul Hujja ya fara yi? Kar ku manta yanzu fa aka haife shi. Me ya ce? Sai ya shahadatain, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, Saboda haka Imamul Hujja sai ya shahada, sannan sai ce wa sallallahu ala nabi wal a'immati tahirina Ali bin Abi Talib alaihi salam wal Hasan bin Ali alaihi salam wal Husayn bin Ali alaihi salam wa Ali bin al-Husayn alaihi salam. Ya ta faɗan iyayensa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Bayan yayi wannan ashhadu an la ilaha illallah ɗin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya dinga faɗin imamai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Lokacin da ya faɗi na mahaifinsa, da ya zo daidai mahaifinsa, bayan ya faɗi mahaifinsa sai ya shiru. Bayan ya yi shiru, an gane ko? Bayan ya yi shiru kuma sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Sai faɗi wannan ayar. Wannan fa yanzu aka haife shi, yanzu waɗannan abubuwan suke gudana. Ya kamata mu kalli wannan. To bayan nan, saboda haka sai Imamu Hassan al-Askari alaihi salam, duk yana hannunsa wannan abin ya faru, sai ya miƙa wa Sayyida Hakima shi, sai ke cewa ya amma ruddihi ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzana wa lita'lama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Saboda haka sai ta ce sai ya bani shi, sai ya ce in kai shi wajen mahaifiyarsa, in mayar da shi wajen mahaifiyarsa. Sai da Hakima ta ce sai na karɓe shi, sai na mayar da shi wajen mahaifiyarsa. Lokacin da na mayar da shi wajen mahaifiyarsa, sannan kuma sai ni sallar asuba. An gane ai. Saboda haka sai ni sallar asuba, sai ni musu bankwana, sai na tafi gidana. Kaga wannan a taƙaice kenan a babi na farko dangane da abin da ya faru kaɗan daga ciki haihuwar Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda haka Imamul Hassan al-Askari ya yanka masa ragon suna, kamar yadda aka sani cewa shi Imamul Hassan al-Askari a lokacin da ya yanka masa raguna na aƙiƙa, ya ce idan lam yuzkar tarikh bi anna mauludan uqqa anhu bi 300 aqiqa siwa al-Imam al-Mahdi al-Muntazar. Babu wato tarihi bai ambaci wani mutum wanda aka yanka masa ragunan suna 300 ba in ba Imamul Hujja ba. Ragunan suna, sai da aka yanka masa ragon suna guda 300 saboda dalilai guda biyu. Dalilai guda biyu ne suka sa aka yanka wa Imamul Hujja abin aƙiƙa. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah yana cewa shi mutum wato abin rance ne ko abin ratayewa ne dangane da aƙiƙarsa. Idan mutum ba a yi masa aƙiƙa ba, akwai iwar ba zai tsayin rai ba. Ka gani ko? Akwai iwar haka. Yana da matuƙar muhimmanci, sunnar annabawa ce. Babu annabin da baya yankawa wato ‘'ya'yansa ragon suna, babu wanda baya musu wannan. Kuma kamar yadda muka karanta cewa tarihi sanar da Shi'a i'laman li shi'atihi bi wuladatil Imam al-Mahdi al-Muntazar, aka dinga raban nama. In aka san ɗan Shi'a ne kai, sai a kama nama, an haifi Imamul Hujja, sai shiga gida, an haifi duk, aka sanar da mutane, aka gaya musu wannan. To bayan nan, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa Muhammad bin Uthman, wannan Muhammad bin Uthman ɗin yana ɗaya daga cikin nawabul arba'a, wato na'ibansa guda huɗu, ya ruwaito wannan wato hadisin, yake cewa lokacin da aka haife shi, sai Imamu Hassan al-Askari wato ya kawo mana shi. Muhammad bin Uthman ya ce sai ya haɗa mu, sai yake cewa da mu, Ya ce wa kunna 40 rajulan, mu 40 ne. A wayannan mutanen kuma ba mace ko ɗaya, su 40 ne. Ya ce dukkaninsu maza ne bayan an yi haihuwar. Saboda haka ya ce haza imamikum min ba'di wa khalifati alaikum ati'uhu. Ya ce wannan imamunku ne bayana. A lokacin akwai ruwayar da ta ce kwana 3 ne ma da haihuwar Imamul Hujja ya fito musu da shi a gidansa. Ya ce wannan khalifa na ne a kanku, saboda haka ku bi shi, kada ku rarraba bayana. Idan kuka rarraba a bayana to za ku halaka, idan kuka rarraba addinanku a bayana za ku hallaka, za ku hallaka. Saboda haka sai yake cewa kuma amma innakum la tarawnahu ba'da yawmikum hadha, amma fa ku sani yanzu babu wanda zai ƙara ganinsa a cikin ku bayan wannan ranar, babu wanda zai ƙara ganinsa a cikin ku. Amma akwai mutum guda ɗaya, shine wanda ya ruwaito wannan ruwayar. Ai yana daga cikin nawabul arba'a, na'iban nan nasa guda huɗu. Sai da ya zama wa'annan guda 39 yanzu ba za su ƙara ganin Imamul Hujja ba sai shi kaɗai wannan mai ruwayar. Sai da ya zama yanzu duk duniyan nan babu wani amintaccen mutum wanda zai iya yin ido huɗu da Imamul Hujja su zauna ya bashi sako a wajen mabiya Ahlul Bait alaihi salam sai mutum huɗu. Kowa ba a yarda da shi ba. Wannan fa abin da yake nunawa kenan, kowa ba a yarda da shi ba, matsayinka kwata-kwata bai kai ba. Shi isa ma lokacin da shi ɗaya daga cikin nawabuhul arba'a ɗin nan ya zama saura kwana 6 ya bar duniya, sai Imamu Mahadi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif sai ya kirawo shi, sai ya ce abu na farko ina yi wa iyalanka ta'aziyarka. Ya ce sannan kuma ya ce ina gaya maka cewa ina yi wa iyalanka ta'aziyarka, saboda haka yau saura kwana 6 ka bar duniya. Don haka kuma ina gaya maka cewa kada ka yi wasiya da kowa, don bayan ka tafi babu wanda zai ƙara ganina. Ya ce zan shiga gaiba kubura, saboda haka kuma ba zan bayyana ba har sai lokacin da Allah ya muni izini. Nan ɗin duk duniya ne wayannan mutum 313, kuma suna da wata karama da za su yi. Kun gane ko? Wayannan mutum 313 akwai wata karama da za su yi mai girman gaske. Za su haɗu guri ɗaya lokaci guda kuma ba tare da sun yi alkawarin haɗuwa ba. Kamar misali kawai gobe, kaga gobe ba makaranta ko? A ce kawai a Fodiya ban gaya wa kowa zan zo ba, ƙarfe 5 kawai sai in zo, wannan ma sai ya zo ƙarfe 5, ba fa tare da mun yi alkawari ba. To shine wa'annan mutum 313 haka za su yi, haka za su tattara mataimakan Imamul Hujja mutum 300 nan da 13. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Haka za su haɗu lokaci guda kuma ba tare da sun yi alkawarin su haɗu ba. Kuma a cikin mutum 300 nan da 13 nan, mutum 50 ne mata kawai, mutum 263 kenan maza. Shi ma akwai dalilai guda biyar da aka ce me isa ya zama a cikin waɗannan mataimakan Imamul Hujja ɗin mutum 313 amma mata mutum 50 ne. Mutum 50 ne mata. Sun wato kenan maza sun ninka su gida biyar da nawa? Da 13. Mata 50 ne a cikin wayannan mutanen. Kaga akwai abubuwan lura sosai, akwai abubuwan lura sosai. Shi isa Imamul Hujja da kansa ya faɗa cewar inda a ce mutane za su tsayi akan abu biyu, gaskiya da adalci, to da zan dinga bayyana ma suna iya ganina, da zan iya bayyanar musu su gani. Amma sai ya zama me? Sai ya zama wa'annan abubuwan sun yi ƙaranci. Wannan bayyanar ta Imamul Hujja wani abu ne wanda yake za a daɗe, za a daɗe bai bayyana ba. Akwai alamomi Guda 37. Wayannan alamomin guda 37, a yanzu an zauna an yi nazari, an ƙalƙale su, guda 32 babu wanda bai bayyana ba. Yanzu saura guda biyar. Guda biyar ne kawai ba su bayyana ba. Amma wannan guda 32 babu wanda bai bayyana ba. Kuma kamar yadda aka faɗa, manzo Allah ya sha faɗa cewa Imamul Hujja ba zai bayyana ba sai duniyan nan ta cika da zalunci da cuta. Zalunci da cuta zai zo ya cika ta da gaskiya da adalci. Saboda haka al-Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kamar yadda aka sani cewa haka al'amarinsa ya kasance, haka lamarinsa yake, kuma mutane sun kasu daban-daban a cikin al'umma, wanda ya zama dole kowa ya zama ya san me ake nufi da ma Imamul Hujja ɗin tukunna, tun daga kan batun haifarsa da kuma idan ya zo me zai yi, da kuma sannan kai da kake zaman jiran zuwan nasa, wanne aiki ne ya kamace ka. Na farko, a cikin wasu kaso na mutane, kamar yadda yake cewa babu wanda ka yi musu, ka gaya mu, kar kai wasiya, domin bayan ka tafi to yanzu babu wanda za mu sake shiga ɗaki da shi in bashi saƙo. To haka nan yake cewa gaibarsa ta yi yawa, ta yi tsayi, ta yanda fitowarsa ta yi tsayi da bayyana. Mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai mutanen da suke masu istihza'i, masu istihza'i, masu yin jayayya, su ma sun halaka. Sai mutane suka kasu kashi-kashi akan halaka dangane da al'amarin gaiba da tsayin ta'a na Imamul Hujja. Akwai masu yin istihza'i cewa Mahadi ƙarya ne. Akwai malamin da ya taɓa cewa Mahadin 'yan Shi'a da babu shi, Mahadin 'yan Shi'a da babu shi. Wallahi malam, lokacin da mutumin nan ya faɗi maganan nan, da na kalli fuskarsa, wallahi da na ga kamar ya zama kamar biri-biri. Wallahi ni dai na ga haka, wallahi wallahi ba ƙari. Lokacin da ya faɗi wannan, ya ce Mahadin 'yan Shi'a da babu shi, sai na kalli fuskarsa, wallahi a lokacin nan sai na ga kamar biri. Haka ya ce babu shi. To irin wa'annan masu istihza'i kenan, sun halaka. An gane ko? Sannan masu yi masa lokaci cewa lokaci kaza zai bayyana, su ma sun halaka. Rashin saninsa ne, domin shi bayyanarsa kawai kamar tashin alkiyama ne, kamar tashin alkiyama ne. La ta'atikum illa bagtatan. Shi isa idan Imamul Hujja zai bayyana ma, zai bayyana ne da mala'ika. Mala'ika yana samansa, yana cewa wannan shine Mahadi, ku bi shi, gaskiya ne, ku bi shi, gaskiya ne. Kuma ba a banza Allah maɗaukakin sarki ya tanadi Annabi Isa ba, da zai zo ya ƙarfafe shi, ya tabbatar wa da duniya ɗin shi ne. Idan ka yi musu Annabi Isa, dama ka riga ka san shi. Shi Annabi Isa wa uhyil mauta ne bi iznillah. Idan kana shakka, sai ya tayar da kakan ubanka, ko ba haka ba? Ya ce ka yarda wannan kakanka ne? In ma baka san shi ba, sai ya tashi babanka. Yanzu ka yarda wannan babanka ne? Sai ka ga babanka sosai gashi ya zo. Sai ce to in ka yarda, to wannan Mahadi ne. Sannan kuma Annabi Isa ba zai zo ne a matsayin yanzu shine babba ba. Shi isa ma ya zama lokacin da za su yi sallah, ai Imamul Hujja ya ɗan yi mishi tawabu, ya ce bismillah, ce a ai kai za ka yi mana sallah. Ya zama Imamul Mahadi ya jagoranci sallah, Annabi Isa ya bi shi sallah. An fuskanta ai. To saboda haka, haka nan wayannan mutanen masu yi mashi lokaci, su ma sun halaka, saboda lokacinsa babu wanda ya san lokacin da zai bayyana sai Allah. Kamar yadda ita alkiyama aka ce da kai ita alkiyama ba wanda ya san iliminta sai Ubangiji. To haka nan ita ma alkiyama, kaga ai alamomi aka ce, alama idan kuka ga kaza ya faru, Kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, to wannan alama ce ta alkiyama ta kusan tsayawa. Sannan yake su waƙatun su ma haka, sai yake cewa su ma musta'jilun, masu gaggawa, su ma sun halaka. Ba a gaggawa. Idan ka ce yanzu gaggawa kake yi, wai imam ka yi gaggawa, ka matsa, wanne shirin kake da shi? Ka ji dai yanzu ana magana aka ce daga cikin siffofinsu shine gaskiya da adalci. Babu mamaki kana daga cikin wa'anda zai yaƙa. An fuskanta ai. To kawai wa'anda suka tsira a nan su ne wa'anda suke almusallimun, wa'anda kawai suka sallama. Kawai abin da ake buƙata dangane da Imamul Hujja, wato sallamawa. Saboda haka Allah maɗa zan tsaya a nan saboda malam ya ce wani abu. A wayanda suka shirya wannan majalisi, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Sannan Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya raya mu, ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وآل محمد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Maratan salisatan. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala, wato bisa baiwarsa da kimarsa gare mu da ya raya mu ya sake nuna mana wannan rana mai matuƙar daraja da kima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa da ma dukkanin musulmi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kamar yadda aka sani duk shekara mukan yi zama irin wannan, wato don yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'ima da ya mana ta kasancewa masu yin tamassuki da wannan tafarki na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka duk wanda Allah ta'ala ya arzuta wato da yin riko da wannan tafarki na gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to babu shakka shi Allah ta'ala ya ba wa ɗanɗanar garbi da kuma zaƙin wannan addini na musulunci. Amma duk wanda bai fahimci wannan tafarki ba, to babu shakka yana riƙon bawo ne a cikin addinin musulunci. Amma hakikan wanda yake riƙon lu, wato tsokar addinin musulunci, shine wanda ya fahimci wannan tafarki na gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda ko da yaushe a cikin raya munasaba ake, kuma ko da yaushe a cikin wannan addu'a ta Imam Ja'far Sadiq alaihi salam muke kasancewa ta cewa Allah ta'ala ya ji kan wanda wato ya raya ambatan mu. To babu shakka yau gashi mun zo a cikin wani nau'i na wani sabon salo, wanda duk da cewa ba wannan shekarar ne karan farko ba da wannan taro ya zo da irin wannan siga, wanda wannan yara namu ƙanana wanda suke su ne 'yan wato wannan makaranta ta Kubiya Dawakin Kudu ƙarƙashin wannan inuwa ta Shababu Rasul Akram suka jagoranci wannan zama mai albarka, wanda kuma na yi imani dukkanin wanda ya halarci wannan majalisi mai albarka babu shakka abin ya ƙayatar da shi, saboda ba banza ce ta wannan abun ba, wato wani juhudi ne na tsawon lokaci wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba waɗansu jajirtattun mutane suka tsaya kai da fata wajen ganin cewa wannan abin ya yi kamar yadda aka gan shi. Babu shakka wayannan yara sai dai mai fatan Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara musu albarka, Allah kuma ya ƙara mana tsawon rai tare da su, mu ci gaba da ɗanɗanar zauki da kuma zaƙi na wannan wato abubuwa da kuka gani a halin yanzu. Wannan abin an daɗe ana shirya shi, kuma babu shakka za ga cewa a wayannan yara sun ba da dukkanin lokutan daga su masu jagorantar su A ƙarƙashin inuwar ɗan uwa Abdullahi Yusuf Ammi da kuma wanda suke taimaka masa da kuma su yara da suka tsayi kai da fata wajen ganin cewa sun raya wannan al'amari. Ba na mantawa, a shekaran jiya, ko ce yau kwana 3 kenan, da aka gabatar da a maulidi mai kama da wannan a gidan ɗan uwa Malam Ibrahim Badamasi Kaulahi. Babban baƙonmu ya yi bayani akan cewa babu shakka wannan display da su wayannan yara 'yan Shababu Rasul Akram suka yi ya taɓa zuciyarsa ƙwarai da gaske. Musamman duba da cewa irin slogan ɗin da suka yi, slogan ne wanda idan mutum ya tsaya kai ya nutsu ya kuma fahimci abin da suke cewa, to babu shakka zai taɓa zuciyarsa ƙwarai da gaske. Domin ko babu komai, wannan slogan ɗin nasu yana nuna cewa muna ɗaya daga cikin waɗanda muke taimaka wajen akhara, wajen jinkirta bayyanar sahibul asrar Allahu na lahu bida. To babu shakka abin da ita ‘yar uwa Hajara Idris Muhammad ta yi a nan, idan an zo ga cewa akwai wata hikima ta Allah, daidai lokacin da take karanta abubuwan take karanta, jawabin da take yi, gaba ɗaya kowa, manya da yara, an samu nutsuwa. To yana da kyau gaskiya fi sabilillahi ba zai yi ta'ammuli yi nazari akan abubuwan da wannan yar uwa ta wato tunasar da mu, musamman akan waɗannan abubuwan guda huɗu. An fahimta? Wayannan abubuwan guda huɗu dukkanin su, idan mutum ya yi nazari na littafin Imamu Khomeini, Allah ta'ala ya ƙara jaddada rahamarsa gare shi, ya yi tsokaci akan waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko ta yi magana akan menene? Zalunci, a guje shi. Na biyu ta yi magana akan menene? Cin amana. Na uku ta yi magana akan menene? Hasada. Na huɗu ta yi magana akan menene? Ƙarya. Dan Allah mu duba biyo kanmu insafi, wanne ne baya gudana, musamman a cikin al'ummar musulmi a halin yanzu? Wanne ne baya gudana? To kaga ya sun zama ma kamar ado ko? Ba na mantawa, akwai lokacin da wani ɗan siyasa ya yi alkawari akan cewa duk wanda ya na ɗaya a lokacin nan a wata musabaka da aka gabatar ta karatun Alƙur'ani mai girma, zai ba shi kujerar haji. Kuma aka samu wanda ya na ɗaya. To sai ya zama wannan batun sama da shekara 15 da ta wuce, sai aka samu wanda ya na ɗayan a wannan lokacin. So lokacin da aka je tunasar da shi akan cewa to yaya alkawari, sai ce shi ma ɗan siyasa ne. Ko ba ka ba? Kaga siyasa ma'ana me kenan? Yaudara da me? Da ƙarya da me? Da zalunci da me? Da cin amana. An fahimta? To saboda gaskiya fi sabilillahi, duk wanda Allah subhanahu wataala yawa arziki da yin tamassuki da wannan tafarki din na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to yana da matuƙar muhimmanci ya kasance mu shiga taitayi. Idan ma za a samu mai yin waɗannan abubuwan wanda takaitawa ba aka yi, ga su nan da yawa, takaitawa aka yi. Idan ma za a samu wani wanda yake samun kansa a cikin irin waɗancan abubuwan, ya zama ba mu ba ne gaskiya. Ko ba haka ba? Mu zama kyawawan jakadu na sahibul asar a cikin al'ummar da muke rayuwa a cikin su. An fahimta? Kada mu zama masu wanda Allah subhanahu wataala yake zargi a cikin alƙur'ani mai girma da cewa lima taquluna ma la taf'alu, saboda mai ke faɗan abin da ba ku aikatawa. Har ma Allah ta'ala da yake cewa kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Wato ya girma ya zama abin kyama a gurin Allah subhanahu wataala ka ringa faɗan abin da ba ka aikatawa. Ko ba haka ba? To babu shakka muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan baiwa da ya mana, kuma ba wai mun yi yayi mana ne dan wani abu da muke masa ba ko dan cancanta mu, sai dai dan ni'imarsa da kuma zaɓin sa gare mu. Allah ta'ala ya maimaita mana. Sannan muna godiya ga Allah subhanahu wataala a bisa wani tawfiki da Allah subhanahu wataala ya yi mana a wannan shekara. Idan ba manta ba, wannan shekara din ita ce shekara farko da aka fara gabatar da wannan karatu na isma, wato ɓangaren lafiya a wannan da'ira ta mu da albarka, wato wanda ana ma tunkarar lokacin yayi ɗalibai. To a wannan shekarar, duk da cewa ita ce shekarar farko, to amma ɗaliban wannan makaranta ta isma ta wannan gari na Dawakin Kudu sun halarci wato musabakoki. Abin da ke da musabaka shine gasa.
Har sau biyu, wanda na farko ma mufaja'a aka yi mana, shi ne aka je Tudun Wada domin halartar wannan gasa, kuma alhamdulillahi ya kasance an sami tofiki na kasancewa na ɗaya a wannan gasa, kuma an sami kyauta wanda ni dai Allah ya sani ban san abin da yake ciki ba, amma dai don neman albarkar wannan rana na ce shi Malam Haruna ya zo da wannan kyauta don ya zama an faranta zukatan yan uwa da nuna musu in ya so daga bisani idan makaranta ta buɗe daga abin da yake ciki, to sai a ba mu labari insha Allah. Amma dai kyautar ga ta hannu, kuma muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya kasance ya ba mu wannan wato tofiki. Saboda wannan kamar wani kyakkyawan shimfiɗa ne ga wannan wato makaranta akan cewa muna da kyakkyawan fata na cewa in Allah da wannan makaranta za ta yi albarka, kuma za a ci gaba da yayi ɗalibai masu hazaka a cikin ta, kuma muna fata Allah ta'ala ya ƙara albarka. Su waɗannan da za a yaye, Allah ta'ala ya ƙara karatu albarka, sannan waɗanda za a ɗiba su, Allah ya sa ya zama sun shiga sa a kan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ɗan uwa wanda yake za mu iya cewa baƙo ne a yanzu a cikin, domin mu ɗan uwa almajiran Maulan Hussein Ibrahim Zakzaki a Zaulahu, ni idan muka samu kanmu yan uwan juna ne. Ba za ka ba mu wani labari. Akwai wani da ya taɓa zuwa wani gari, ya je bakunta ba a san shi ba, duk da yanayin da halin ƙasar nan take ciki. To amma da ya gabatar da kansa kan cewa shi almajiran Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki ne, wanda ma na so in yi tuya manta da albasa. Domin abubuwa ne suka yi wa kuma na masu sa da mutane saboda kan a jinkirta da mutane. Daga cikin tawfiki da Allah ta'ala ya mana shi ne kasancewa maulan mu, jagoran mu, shi ma Allah ya masa wato ni'ima da baiwa da kasancewa shi ma ranar haihuwarsa ta dace da ranar haihuwar Sayyidul Asar, wato 15 ga watan Sha'ban. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka dan zuwa manzo Allah. To sai ya zama wannan bako da ya je gari ya ce shi almajiran Maulana sai Ibrahim Zakzaki ne. To sai zama waɗanda ya je gurin wanda ya je din bai sami shi ba, baya ne. To amma waɗanda ya tarar din kuma yan uwa ne. Sai aka saki jiki da shi a shagon su da suke harkokin sana'ar su. Suka tashi suka bar shi a shagon, ya kwana a shagon, ya duk abubuwan da zai yi ba tare da ɗarɗar ba. To da ya dawo yake ba da labari ke cewa wallahi dukkanin wani wanda yake ɗaya kansa kan cewa shi ɗan Shi'a ne, to ƙarya ne, babu kamar almajiran Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Saboda me? Saboda ganin irin yadda aka saki jiki da juna, ya zama kuma babu wani tsoron juna da sauransu. Kaga wannan kada ya isa ya sa a ga baiwa da kuma girman Maulana sai Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Wannan ɗan uwa, duk da cewa gashi yau aka fara haɗuwa da shi, da ma gashi yadda ya saki jikinsa ya zo ya sa wata wato cuta ta sa cikin wannan taro na mai albarka. Muna godiya ga ɗan uwa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma duka da ake nema a rayuwa na alkhairi Allah ta'ala ya ba da muwafaka, kuma Allah ya sa mu daɗe muna da juna dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ban sani ba ko Malam Haruna zai ɗan ce wani abu akan wannan abin da nace kafin a yi addu'a. Allah ya bismillah wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi tahirin.